أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna nan a cikin tafsiri na Suratu Fussilat ko kuma Hamim as-Sajada. Za mu tashi aya ta 37 a cikin wannan sura, inda Allah ya ce min ayatihi al-lail wan nahar. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر. لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
To Allah ya ce min ayatihi, daga ayoyin kaɗaituwar Allah waɗanda ke nuna shi adda iko kuma ya kaɗaita ga gudanarwa. Allailu dare, wannan haru da yini, dare ya tahi ini ya zo, dare ya tafi ini ya zo. Wannan abu bai saba ba a tun sanda Allah ya halicci sama da ƙasa. Wa shamsu da rana, wal qamaru da wata, duk suna daga cikin ayoyin Allah. Aka ce la tasjudu, kada ku yi sujada lishamsi ga rana, don akwai masu bautar rana suna sujada gare ta. Wala lil qamari, kada ku yi sujada ga wata, kamar yadda waɗansu ke bauta suna sujada ga wata. Wasjudu, ku yi sujada lillahi ga Allah, allazi khalaqahunna, wanda ya halicci waɗannan abubuwa guda huɗu, ya halicci dare, ya halicci yini, ya halicci rana, ya halicci wata. In kuntum, idan kun kasance, iyahu shi kadai, ta abuduna kuke bauta. Waɗansu malamai suna cewa na an mahallin yin sujada, musamman a masaba ta Malik, suna cewa sujada a cikin wannan sura anan take, in kuntum iyahu ta abudun. Za mu ga a cikin littafin Mutasar shi ya nuna nan sujada take, amma mafi yawan malamai sun nuna sujada ga aya da ta biyo bayan wannan, nan sujada take. Na fa in istakbaru.
فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
To Allah ya ce mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa in istakbaru, idan sun kai girman kai suka ƙi sujada ga Allah shi kaɗai, to fallazina inda rabbika, waɗannan da a wurin ubangijinka su an mala'iku, to su ba su girman kai, yusabbihuna lahu, suna tsalkake Allah, bil laili da dare, wan nahari da yini, wa hum su la yas'amun, ba su ƙosawa, ai ma'ana ko shi cikin tsarkake Allah suke. To nan mafi yawan malamai suka ce nan wurin sujada yake, inda aka ce hum la yas'amu. Amma kamar yadda ni ce, matsala ce khilafiyya. Waɗansu na ganin a can inda aka ce in kuntum iyyahu ta'buduna nan sujada take, musamman kamar yadda na ambata a masaba ta Malik, mai Mutasar ya nuna cewa lalle nan sujada take, in kuntum iyyahu ta'budun. Amma za mu ga galibin masahif alƙur'anai da aka rubuta inda sujada take, inda Allah ya ce mu la yasamu. Na'am.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت. إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
To min ayati, daga ayoyin kaɗaituwa Allah, annaka cewa kai tara al'arla kana ganin ƙasa khashi'a, wato ta bushe, babu tsirrai a gare ta. Kamar yanzu ina a halayyar mu ta yanzu, idan mutum ya hita a daji zai ga gonaki sun bushe kayau, babu inda wani tsirrai yake. To shi amana khashi'a da aka nuhi, ai ƙasa ta bushe, babu komi tare da ita. Fa idza anzalna alaiha alma'a, idan muka sabkar da ruwa akan ta ita ƙasar, ita zat sai ta motsa ta girgiza, warabat kuma ta kumbura, domin ƙasa lokacin da ruwa sun ka same ta to za ta yunƙuro ta yi sama kamar abin da ya kumbura haka. To shi ma'anar warabat. To innal ladzi ahyaha, lalle wannan da ya rayar da ƙasa bayan ta bushe, ya zama aka sabkan mata da ruwa, tsirrai sun ka hito, ubangijin da ya yi haka lamuhil mota, mai ikon rayar da matattuna. Idan dai ya zama ƙasa ta bushe babu tsirrai gare ta, Allah ya sabkar da ruwa, tsirrai sun ka hito da abubuwan da kuke shuka da waɗanda ba a shuka ba suka fito. To ubangijin da ya yi wannan, Allah ɗin da ya yi wannan, shi na da ikon shi rayar da matattu. Innahu lalle shi ala kulli shay'in, ga dukkan komai, qadirun, Allah mai iko ne, babu abin da ya buwaye Allah. Na'am.
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير.
To, innal ladina, lalle waɗannan, yulhiduna da ke taurin kai suna karkacewa, fi ayatina ga ayoyinmu alqur'ani, suna ƙaryatawa, suna ƙaryata ayoyin alqur'ani, suna ƙaryata cewa Allah bai tayar da mutane, suna ƙaryata ranar hisabi, suna cewa babu hisabi, ba a tayar da mutane. Duk waɗanda ke yin wannan, Allah ya ce la yakhfuna alaina, ba ɓoye suke ba a gare mu, mun san su. Saboda haka za mu saka masu da abin da sun ka aikata. A faman yulqa fin nari, shin wanda za a jefa a cikin wuta, khairun, shin shi ya fi, amman ya ati, ko wanda zai zo amina yana amintacce yawmal qiyamati, ranar alkiyama? Shin wanda zai zo lahiyayye ne ya samu shiga aljanna da wanda shi ko za a jefa shi wuta, wane ne a mafifici? Babu shakka wanda ya zo yana amintacce a ranar alkiyama, ya zama aljanna an makoma gare shi, yana salimi amintacce, wannan shi an mafifici bisa ga wanda za a jefa a cikin wuta. To idan ba ku yi imani da tashin alkiyama ba, ba ku yi imani da hisabi ba, Allah ya ce i'malu, ku aikata ma shi to abin da kun kaso. Wannan ana ce masa ababin balaga ta hadidi. An sha yin bayaninsa, kamar kai ne yaro ƙarami ya yi lahi ka ce mai yi, to ai ba kana umurtar sa shi aikin da na ɓarna ba, ai ma'ana sakamako zai biyo in ya aikata. To shine Allah ya ce i'malu, ku aikata ma shi to duk abin da kun kaso. Innahu, lalle shi Allah, bima ta'maluna, ga abin da kuke aikatawa, basirun, mai gani ne. Na.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
To innal ladina kafaru, lalle waɗannan da suka kafirta, bi zikiri, da ambato, shine alqur'ani, ya zan ba su yi imani da shi ba. Lamma ja'ahum, lokacin da alqur'ani ya zo masu, to za mu yi masu sakayya gwargwadon abin da sun kai na laifi na kahircinsu. To in ba su yi imani ba sun ka kareta alqur'ani, wa innahu, lalle shi alqur'ani, la kitabun, littahi ne, azizun, mabuwayi, wanda ya buwayi Larabawa, aka kalubalance su Da suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kaga Alqur'ani, aka ce to su zo da kwatankacin Alqur'ani, suka kasa. Aka ce to su zo da koda da sura karama cikin Alqur'ani irin gwargwadon inna a'taina kalkautar, suka kasa. To Allah kuma ambata cewa da mutane da aljannu sun haɗu don su zo da Alƙur'ani, la ya atuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da sashen sai yana taimaka ma sashi ba su iyawa. To wannan shi ya nuna Alƙur'ani mabuwayi na, domin ya buwayi Larabawa da harshen Larabci yake. Larabawa harshen suna sun kasance suna waƙe-waƙe, suna nuna gwaninta da balaga da ilimin abin da aka ce mubadi da ilmin ma'ani, komi sun sani. Amma kuma aka ƙalubalance su da Alƙur'ani, sun ka kasa ko da kawo aya guda, kwatankacin aya guda irinsa. To shi yasa an ka ce Ƙur'ani la kitabun aziz, littahi ne mabuwayi, la yatihi batilu, ƙarya ba ta zo mai, min bayni yadayhi, a gabansa, wala min khalfi, ko a bayansa. Ai ma'ana abin da ake nufi da wannan, ba a samu wani littafi gaba kamin sabkar Alƙur'ani ba da ya ƙaryata abin da Alƙur'ani ya zo da shi. Ba a samu wani littafi ba daga baya, tunda babu wani littafi da an ka sabka bayan Alƙur'ani wanda za a ce ya ƙaryata abin da Alƙur'ani ya zo da shi. To shine Allah ya ce la yatihi batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, ai ma'ana ƙarya ba ta zo masa a gabaninsa ko kuma bayansa. Domin tanzilu Ƙur'ani sabkakke na min hakimin, ga mai hikima shine Allah, hamidin, wanda yake abin yabo ga dukkan al'amuransa. Na'am.
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
To Allah maɗaukin sarki yana ba manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haƙuri ga abin da aka yi mai na ƙaryatawa, da cewa ba shi ne farkon manzanni ba, ko shi ana maimaita wannan, an yi manzanni kamin shi kuma an ƙaryata su kuma sun haƙura. Shi ne Allah ce ma yuqalu laka, wato babu wani abu da ake faɗa gare ka na ƙaryatawa illa ma ƙarƙila, face abu ne wanda yake an faɗe shi rusul ga manzanni min qablika, gabaninka. Duk abin da an ka gaya ma yanzu, to an yi ma manzanni da sun ka gabata irinsa. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, la zu magfiratin, ma'abucin gafara ne ga waɗanda sun kai imani, wa zu iqabin, ma'abucin azaba ne, alimin, mai raɗaɗi ga waɗanda suka kafirta. Na'am.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد.
To Allah ya ce walau ja'alnahu, da mun sanya shi Alqur'ani, Qur'anan, abin karatu, a ajamiyan, da harshen ajami. Ai ma'ana da an saukar da wannan Alqur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da harshe wanda ba na Larabci ba, laqalu, da su Larabawan sun ce laula fussilat, mi hana a rarrabe ayatuhu, ayoyinsa. Ai ma'ana mi hana a saukar da shi da harshen Larabci kuma a yi bayani cikinsa filla filla. Ma'ana Allah maɗaukin sarki na cewa da an saukar da Alƙur'ani da wani harshe wanda ba na Larabci ba, da su Laraba sun ce to me hana a saukar da shi da Larabci kuma a yi bayani filla filla. Shi ne ma'ana a ajami, wato ai ma'ana Ƙur'ani da ajami wa arabi, shi ko Annabi balarabi a'a zai tahi. Ai ma'ana da sun ce haka, yaya za a saukar da littahi da ajami alhali annabinsa shi ko balarabi na? To Allah ya ce wato mun saukar da shi da Larabcin, amma kuma duk da haka ba su yi imani ba. Kulka ce huwa, shi Alƙur'ani, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, hudan, shari'a ne daga ɓata, wa shifa'un, warkewa ne ga duk wani jahilci.
Walladina la yu'minuna, waɗanda da ba su ba da gaskiya da alqur'ani, fi azanihim, ga kunnuwansu akwai waƙarun, wani nauyi, ba sauraron alqur'ani saurare na fahimta. Wa huwa alaihim ama, kuma alqur'ani ya zama makabta gare su, ba su fahimtarsa. Ula'ika, waɗancan, yunadawna, ana kiransu, min makanin ba'idin, ga wuri wanda an nesa. Ai an kwatanta su da kamar mutum ya yi nisa kana kira ne bai ji, to haka su ma suke a ga alƙur'ani an sabkan masu, amma tun da kunnuwansu ba su saurare na fahimta, idanunsu ba su amfani da su don basira, kamar mutum ne wanda yana nesa kana ƙwala kira amma kuma ba da za a yi shi ji kiran nan, to haka su ma suke na.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب.
To har wayo dai Allah maɗaukin sarki yana ba manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam haƙuri, ya ce wala qad atina Musa alkitab, haƙiƙa mun ba Musa littahi, shine at-taura, fa khatulifa fihi, aka yi saɓani game da shi, ai waɗansu ka gaskata, waɗansu ka ƙaryata. To haka shi ma alƙur'ani ga ya an baka shi, waɗansu sun gaskata, waɗansu sun ƙaryata. Abin da ya faru ga Annabi Musa alaihi salam shine ke faruwa gare ka. Walaula kalimatun, ba domin kalima ba, sabaqar da ta gabata, min rabbika, daga Ubangijinka, da cewa Allah bai hisabi nan duniya sai an mutu, ba ya saka makonan duniya sai an mutu. Ba domin Allah ya aje wannan ba sai ranar alkiyama, cewa zai yi hisabi, wanda ya cancanci shiga aljanna ya shiga, wanda ya cancanci shiga wuta ya shiga. Ba domin wannan ba, laqudiya bainahum, da an ƙara hukunci tsakanin su tun a nan duniya, a tabbatar da gaskiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kama da azaba waɗannan da sun ka ƙaryata. Amma Allah ya yi alƙawarin hisabi sai a ranar tashin alƙiyama. Wa'annahum, cewa su masu ƙaryatawa, da fi shakkin, suna cikin shakka, minu, ga alƙur'ani, murib, shakka wadda ta kai gaya matuƙa na.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
To ma amila salihan, duk wanda ya yi aikin ƙwarai, to fa ne nafsihi, don kansa, ai ma'ana fa'idar gare shi take, ba ta ƙara Allah da komi. Wa ma asa, kuma wanda ya munana aiki, fa alaiha, zunubin nan da nauyin aiki wanda ba na ƙwarai ba kuma a kansa yake. Allah bai cutuwa da wani abu. In ka yi aikin ƙwarai bai ƙara Allah da wani abu, amma dai duk da haka ya ce zai yi ma baiwa ya sa ka aljanna. Amma in ka yi aiki mai muni, ba don yana rage Allah da wani abu ba, amma shi kuma saboda ka ƙi yin ɗa'a ga umarninsa, akwai makoma ga mutum wanda take mara kyau. To shine ma a sa fa alaiha. Wa ma rabbuka, Ubangijinka bai kasance bi zallami, mai zalunci ba, lil abidi, ga bayi. Kalimar zallam tana nuna kaiwa matuƙa ga yawan zalunci, amma in aka jingina ta ga Allah to sai a ce Allah bai zama mai zalunci ba, don a wata aya an ce inna Allah la yadhlimu misqala zarra, Allah bai zalunci ko da kwatankacin ƙwayar zarra. To saboda haka nan da aka ce ma rabbuka bi zallamin lil abid, ba za a fassara shi mai yawan zalunci ba. Ko da ke kalimar zallam tana da ma'aunin fa'al a harshen Larabci wanda ka nuna abu wanda ya kai matuƙa. To amma ga Allah ya koyi da wannan. Saboda haka Allah bai zama mai zalunci ba ga bayansa, domin ya ce cikin wata aya inna Allah la yadhlimu misqala zarra, Allah baya zalunci ko da kwatankacin ƙwayar zarra. Na.
إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد.
To ilaihi, zuwa ga Allah, yurar da aka mai da ilimin sa'a, sanin lokacin da za a yi tashin alkiyama. Allah shi ya san lokacin da za a yi tashin alkiyama, bai bayyana shi ga wani ba. Shi yasa da aka tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibrilu ya tambaye shi ya ce mata sa'a, yaushe za a yi tashin alkiyama? To sai ya nuna wanda ya tambaya, wanda aka tambaya bai wanda ya tambaya sani ba. Ai da ni da kai duka mun taru ga rashin sanin lokacin da za a yi wannan. To saboda haka Allah shi an masani ga lokacin da za a yi tashin alkiyama. Amma akwai alamomi da an ka bayyana cikin littattafai na amarat, in sun ka faru to alkiyama tana kusa. Akwai alamatul sugura, akwai alamatul kubra, akwai manya, akwai ƙanana. To shine na aka ce ilaihi yuraddu ilmu sa'a, ga Allah ake mai da ilimin tashin alkiyama. Wa ma takharju min samaratin ko min samaratin, duk an karanta shi haka. Babu wani ɗan icce wanda zai hita ko ‘ya'yan itace da za su hita min akamami ha daga kwalfarsu, abinda ya zama yana da kwalfa. Wa ma tahmilu min untha, babu wata mace da za ta ɗauki ciki. Wala tala'u, kun babu wata mace da za ta haihu illa bi ilmi, sai da sanin Allah. Duk 'ya'yan itace da muka gani da ganye mai faɗuwa da 'ya'yan itacen da suka fitowa daga cikin kwalfarsu su haɗu, duk Allah sai ya san da waɗannan, kuma da iliminsa da izininsa waɗannan abubuwa ke gudana. Haka duk wata wadda ta ɗauki ciki da duk wadda ta haihu Allah ya sani. Wa yawma yunadihim, ranar da Allah zai kira talikai, musamman waɗannan da sun kabauta ma wani Allah, Allah ya tambaye su aina shuraka'i, ina waɗannan da kuke tarewa a wajen wato bauta, kuna cewa wato abin nan abokan bauta ne, kuna kwatanta su da ni, in ji Allah. Ni za su ba da amsa domin sun ga azaba a wannan rana gaskiya ce. Ƙalu, za su ce ma Allah, azannaka, mun sanar da kai Allah yanzu, wato cewa gaskiya ba mu da waɗansu abubuwa da muka bauta in ba kai ba. Ai azannaka, mun sanar da kai, ma minna min shahidin, babu wani da zai shaida da cewa wato akwai abin bauta tare da kai, wato kai kaɗai ne abin bauta, domin sun ga yaƙini a wannan rana. Na.
وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص.
To walalla ya ɓace, ai ya faku anhum gare su ma kanu ya da'una, abin nan da suke bauta min qablu gabanin haka. Duk abubuwan da suke bauta babu mai zuwa ya ce gashi shi na aka bauta, babu shi. Daɗa nau'in gumaka ne na itace ko duwatsu ne ko waɗansu mutane ne shugabanni da sun kaɓatar da su, ba mai zuwa ya ce shi an maga isa gare su. Wazannu kuma sun tabbatar su waɗannan masu bautar wani Allah, ma lahum min mahisin, babu wurin gudu inda za su tsere ma azaba Allah, sun tabbatar da yaƙini ba inda za su. Na.
لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط.
To la yas'amul insan, mutum baya kosawa min du'a alkhairi, ga addu'a ta alkhairi. Allah ba ni lahiya, Allah ba ni dukiya, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza. Ko yaushe cikin roƙo shike na abin da ke amfani ne ga kai ne da jiki ne da sauransu. Amma in masa husharu, idan ɗan wani abu ya taɓe shi kamar talauci ko wani tsanani, to in bai dan mai da al'amari ga Allah ba sai ya koma fa ya usun mai ɗebe tsammani kanudu, wanda ya yanke ƙauna daga rahama Allah, kamar da ɗai bai taɓa samun alhairi ba. Duk abin da ya shahe shi yanzu na wahala sai ya mantar da shi ni'imomi da Allah ya yi mai daban-daban, ya manta da waɗannan. Maimakon ya mai da al'amari ga Allah shi ya hankuri, ya san Allah mai yayewa ne, to sai ya zan bayyan haka nan. Wannan ɗabi'a ta ta kahirrai, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mamaki ga al'amarin mumini, in alhairi ya same shi ya gode ma Allah, in bala'i ya same ya yi haƙuri ya mai da al'amari ga Allah. To in mutum bai mai da al'amari ga Allah, to ya ɗauki ɗabi'u na kafirai, kamar nan yadda Allah ce wa in masa sharru fa yaqusun qanuqun. Na'am.
ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة
To har wa yau al'adan mutum wanda adda ɗabi'a irin ta kafirai, Allah ya ce wala in azaqanahu, idan muka ɗanɗana masa muka bashi rahamatan rahama, kamar wadata da lahiya, minna daga gare mu, min ba'di larra, bayan wato tsanani da bala'i da ya shahe shi, can da yana cikin wahala, to sai ga ni'ima ta zo, wato bayan tsanani, min ba'di larra a masatu, bayan tsanani da wahala da sun ka shahe shi, to yanzu ga ni'ima ta zo, ya samu wadata, ya samu lahiya, bayan can da yana cikin bala'o'i daban-daban, to sai ya manta. La yaqulana, zai ce hazali, ai na samu wannan da aiki na, ai mana in lahiya ce kila ya ce ƙoƙarin biɗan magani shi yasa ya samu lahiya, in kuɗi na ya samu ya ce ai shi ƙwarewa ta ga iya tattalin arziki da tsimi da tanadi nashi su sun ka kawo mai wannan, sai ya manta da Allah da ya bashi. To shine ma'anar da ila yaqulana hadha li. To sannan kuma shi kafiri yana cewa ma azunnu sa'at, ban zaton alkiyama qa'ima za ta tsayi, ai bai zato abin nan, ai nan zato ai ma'ana yaqini, shi yana ganin cewa tashin alkiyama babu shi. To kuma tunda Allah ya bashi wadata nan duniya, sai ya ɗauka kamar wadatar da ya samu ga duniya da ni'imar da ya samu, to haka na har zuwa lahira. To shine ya ce wala in ruji'tu, kuma har in akwai alkiyama, in an maida ni ila rabbi zuwa ga Ubangiji na, to ina ganin inna li inda hulal husna, ina da abin da yake wannan abin da an ka bani nan duniya, in ma an zo lahirar to za a bani fiye da abin da an ka bani nan duniya, ai ma aljannar to tashi ta haka yake gani. To Allah ya ce falan nabbi anna, za mu saka ma alladina kafaru, waɗannan da suka kafirta, bima amilu, da abin da sun ka aikata, walan ziqannahum, za mu ɗanɗana musu miya azabin ghalizin, ga azaba wadda take mai tsauri mai tsanani. Na.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض.
To har wayo dai Allah ya ce wato wa idza an'amna, idan mun kai ni'ima alal insani ga mutum, a arala, sai ya kau da kai ga godiyar Allah, ya manta da ni'iman nan da Allah ya mai, wana a sai ya nisanta bi janibihi, da sashensa, yana mai takama, yana mai alfahari kamar shi yawa kansa. Wa idza mathahu sharru, amma da zaran sharri ya taɓe shi, fa zu du'a'in, sai ya koma ma'abucin du'a'i ariyil, du'a'i wanda yake mai yawa, ya ta roƙon Allah, Allah shi yayi mai, Allah shi mai kaza, Allah shi mai kaza. Amma kuma can in Allah ya bashi ni'ima, to sai ya manta da Allah, ya manta da godiyar Allah. Na.
قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد.
To Allah ya ce ƙulka ce masu, ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce makafirai ara'aytum, ku bani labari, in kana, idan shi alƙur'ani ɗin nan ya kasance me indillahi, daga Allah yake, wato ƙur'ani ya tabbata daga Allah yake, thumma kafartum bihi, amma kuka kahirce da shi, to shi in ya tabbata daga wurin Allah yake kun ka kahirta da shi, ma alal, wa ya kai zama batacce bisa ga wanda ya san abu daga Allah yake amma kuma ya bijire mai shi? Amana ma alal, wa ya kai bacewa mimman huwa, ga wanda ya kasance fi shiqaqin, yana cikin saɓani, ba idin wanda an nesa daga gaskiya. Ai ma'ana kenan ku kun tabbatar da alkur'ani daga Allah yake, amma kuma kuka kafirta da shi, babu shakka kun kasance a cikin saɓani wanda yake nesa daga abin da gaskiya. Na'am.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
To Allah ya ce sanurihim, za mu nuna masu ayatina, ayoyi mu, fil afaqi, a cikin sasannin sama da ƙasa, na daga taurari da tsirrai da itatuwa da duwatsu da duk waɗansu abubuwa waɗanda an da ikon Allah waɗanda yi masu ban mamaki, za mu gwada masu.
Wa fi anfusihim, hatta ga kawunan su, halittar ka kai kanka wani abin mamaki ne wanda yake wato da Allah ya yi ka da irin halitta kyakkyawa, ya sanya ma gabbai ingantattu, ya sanya ga ka tsaye ba ke kamar dabba ba, an ka baka ikon magana, dabba ba ta magana. Duk waɗannan abubuwa halitta ne na Allah. Shi yasa ma ga wata aya ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun, ga kawunan ku akwai abin da ke nuna kadaituwa Allah, ba ku lura. To shine na Allah ce sanurihim, za mu gwada masu ayatina, ayoyin, fil afaqi, a cikin sassa na sammai da ƙasa, wa fi anfusihim, da kuma kawunan su, hatta ya tabayyana, har ya bayyana lahum gare su, annahu, cewa alqur'ani alhaq, gaskiya ne da an ka saukar daga Allah, alqur'anin nan da ya ƙunshi tashin alkiyama da hisabi da kuma yin sakamako. Saboda haka za a yi masu azaba akan kahircin su da kuma kahircewar da sun kai ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Awalam yakfi bi rabbika, ashe Ubangiji bai isa ya zama shaida ba, annahu, cewa shi ala kulli shay'in, ga dukkan komi, shahidun, mai shaida ne. Ai ma'ana Allah ya isa ya zama shi an mai shaida ga gaskiyar ka cewa alqur'ani daga gare shi yake, kai ka zo da shi daga wurin Allah. In duk wani bai yarda ba, to shaida Allah ta isa. Na'am.
ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم ألا إنه بكل شيء محيط.
To aka ce ala, ku saurara, innahum, cewa su, fi miryatin, suna cikin shakka, min liqa'i rabbihim, ga haɗuwa da Allah, don suna musun tashi alkiyama, ba su yarda ba. Ala, ku saurara, innahu, Allah madaukakin sarki, bi kulli shay'in, ga dukkan komi, muhitin, ya kewaye, iliminsa ya game komi, ikonsa ya gama komi. Saboda haka zai saka musu da abin da suka kahirta da shi. Wannan shi a ƙarshen a tafsiri na Suratu Fussilat. Abin da ke bi mata sura ta 42, Suratu Shura, kuma ita ma sura ce ta Makka, sai ayoyi huɗu waɗanda farkonsu inda Allah ce qul la as'alukum. Wannan sura tana da ayoyi 53, kuma kamar yadda aka sha yin bayani, maulu'i abin da surorin Makka ke magana a kansa jigo abubuwa uku: tauhidi, kaɗaita Allah, abin da ya shahi manzanni, da kuma abin da ya shahi ranar alkiyama. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم.
Da wannan sura ta Shura ta fara da ita ma haruffa. Allah ce ha mim ain sin qaf. Waɗannan haruffa guda biyar Allah shi yasa abin da yake nihi da su bisa ga abin da an mashahuri na tafsirinsu. To kazalika Allah ya ce kamar yadda muka aiko alƙur'ani gare ka, ai kamar haka yuhi ilaika, Allah yake aikowa zuwa gare ka, wa ilal lazina, kuma ya aika ga waɗannan, min qablika, da suka gabace ka. Ina fa'ilin yuhi yake? Ai Allah shine Allah. Wato ay yuhi ilaika wa ilal lazina min qablika Allah, ai Allah in Allah ya aiko gare ka kuma ya aika zuwa ga waɗannan da suka gabace ka. To Allahu ɗin nan kuma shine Al-Aziz, wanda an mabuwayi a cikin mulkinsa, Al-Hakim, wanda yake mai hikima a cikin aikinsa. Na'am.
له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم.
To lahu, Allah shi adda ma fi samawati, abin da ke cikin sammai bakwai, wa ma fil ardi, da abin da a cikin ƙasa ita ma bakwai ce. Duk abin da annan mallaka ce na Allah, halittarsa ce, bayinsa na. Wa huwa al-aliyu, Allah ya rinjaya, ya ɗaukaka bisa ga halittarsa, al-azim, kuma Allah shi an mai girma. Na'am.
تكاد السماوات يتفطرن من ربهم ويستغفرون والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم.
To sama ɗin nan da muke gani mafi girma halittu da ita da ƙasa. Allah ya ce wato takadu samawatu, sammai bakwai sun kusanta ya tafaɗarna, wato su caccage, kowace sama ta kece da abin da a cikinta ya hita, haka sama mai bi mata, haka sama mai bi mata. Shi ma'ana takadu samawatu, sammai sun kusanta ya tafaɗarna su caccage min fauqihinna saman su, saboda sanin girma Allah. Akwai ƙira'a ta yan faɗirna, ai ma'ana su tsage, duk dai ma'ana guda ce, saboda sanin girma Allah. Wal mala'ikatu, su kuma mala'iku sun san girma Allah, yusabbihuna, suna tsalkake Allah, bihamdi rabbihim, suna gode ma ubangijinsu. A lokaci guda mala'ikun nan wa yastaghfiruna, suna roƙon gafara, liman fil arli, ga waɗanda a cikin ƙasa muminai. Mala'iku na roƙon ma masu imani gafara ga Allah. Ala, ku saurara, inna Allah, lalle Allah, huwa gafuru, shi an mai gafara ga waɗanda an masoyansa, arrahimu, mai jin kai gare su.
والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل.
To wallazina takhazu, waɗannan da suka riƙi, min dunihi, wani Allah, suna bautar wani Allah, duk wanda ya bauta ma wani Allah suka ɗauke su auliya a su an majibintansu, su an masoyansu. To Allahu, Allah, hafizun alaihim, Allah yana kiyaye da ayyukansu, ya san duk abin da suke gudanarwa. Shi mana Allahu hafizun alaihim, Allah ya kiyaye duk abin da suka yi, zai masa sakayya da abin da suke aikatawa. Aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da akanka sadar da saƙon Allah, wa ma anta alaihim bi wakil, baka kasance mai tsaro ba a ce dole dole sai kaga sun yi imani, wannan ba naka na ba. Abinda akanka ka kawo saƙon nan na Allah ka sadar da shi. In sun yi alhamdulillah, in ba su yi ba Allah masani na gare su, amma kai baka tilasta su cewa dole dole sai sun yi imani. Hidaya, shiriya daga Allah take. Na.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها، لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير.
To Allah ya ce wa kadhalika, kamar yadda muka aiko alqur'ani gare ka, auhaina, wato kamar yadda muka aiko ga waɗancan da sun ka gabata, auhaina ilaika, muka aiko gare ka qur'anan, qur'ani wanda ake karatu arabiyan da larabci, litunzira, don ka yi gargaɗi da shi ga ummar qura, uwa alƙarim, ita an Makka. Na an ka fara saukar da alƙur'ani, manzo Allah ya shekara 13 ana saukar da ayoyin alƙur'ani, daga baya hijira aka shekara 10 a Madina. To shine Allah ya ce litunzira ummar qura, don ka yi gargaɗi ga uwa alƙaryu, wa ma haulaha, da waɗanda a gehenta su an mutanen duniya gaba ɗai gehen Makka suke. Wa tunzira, kuma ka yi gargaɗi ga mutane yawmal jami'i, ranar taruwa, ita an ranar alƙiyama, lokacin da Allah zai yi hisabi ga bayi. Kuma wannan ranar la raiba fihi, babu shakka a cikinta, za ta zo. A wannan ranar in ta bayyana, fariqun, wata jama'a, fil jannati, suna cikin aljanna, wa fariqun, wata jama'a, fil sa'ir, suna cikin wuta.
ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير.
To walau sha Allah, da Allah ya so, la jama'ahum, la ja'alahum, da ya sanya mutane ummatan wahida. Ai da Allah ya so kowa ya zama musulmi da ya zama. Amma shi musulunci abu na zaɓi. An baka hankali, kamar yadda Allah ya ambata, wa hadainahum najdai, mun shiryar da shi ta farki biyu, a gwada ma ga hanya ta ƙwarai, wannan ba ta ƙwarai ba. A kowace iri ga ta nan. Kuma an ka bar ma zuciyarka, wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, da rayuwa da daidaita ta da Allah ya cusa mata wanga abu na ƙwarai na, wannan ba na ƙwarai ba, don ta rarrabe. To shi ayyuka na ɗan adam aka ba shi zaɓi ya zaɓa, babu tilastawa. Amma ba abin da ya ƙarfin Allah, da Allah ya so kowa ya zama musulmi da an zama, don ba ka buwaya Allah. Amma aka barka da zaɓinka, in ka zaɓi hanya wadda ta ƙwarai ga makoma, in ka zaɓi mummuna ga makoma. To shine aka ce walau sha Allah, da Allah ya so, laja'alahum, da ya sanya su ummatan wahida, su zama al'umma guda akan musulunci. Amma sai aka bari mutum da zaɓinsa. In kai zaɓi hanyar ƙwarai ka samu rahama Allah, in ka zaɓi hanyar wadda ba ta ƙwarai ba ya zama wuta. Shine aka ce walakin, amma yudkhilu, yana shigar da man sha, wanda ya so, fi rahmati, a cikin rahamarsa, ya zama ya zaɓi hanya wadda ta ƙwarai. Wazzalimuna, azzalumai waɗanda suka kafirta, su ko malahum min waliyin, ba su da wani masoyi, wala nasirin, ko mai taimako in Allah ya kama su da azaba, wanda zai tunkuɗe azaba gare su.
أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
To am ittakhadhu, shin ko sun riƙe min duni wani Allah auliya'a, suka zama majibintansu, masoyansu? Eh, haka ne. Ai sun riƙe wani Allah suka ce su an masoya gare su. Alhali ko Allah, fallahu, Allah huwal wali. Allah shi an majibinci mai taimakon masu imani, mai agaza masu. Duk wanda Allah ka taimako to shi a cikin taimako, duk wanda Allah ya ƙi taimako kuma bai da taimako. Saboda haka fallahu huwal wali, Allah shi an majibinci mai agazawa, mai taimaka ma masu imani. Kuma wa huwa yuhyil mauta, kuma Allah shi ke rayar da matattu gaba ɗai. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne ga dukkan komai. Na'am.
وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
To kuma wa ma talabtum, abin da kun kai saɓani fi gare shi min shay'in, na wani abu na addini, da ku kafiran da kuka ce ga inda kuka ɗauka, da masu imani da sun ka bi hanyar ƙwarai, to duk gaba ɗaya wannan abu fa hukumu, hukuncinsa ilallahi, zuwa ga Allah yake. Allah shi an mai rarrabe hukunci ranar alkiyama, ya tabbatar da wanda a daidai. Zalikum, wancan wanda adda hukunci shine Allahu Allah, rabbi kuma shi ya ubangiji na. Alaihi, gare shi, tawakkaltu, ni dogara, wa ilaihi, gare shi, unibu, nake komawa. Ai duk al'amura na na mai da su ga Allah. Na.
فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
To kuma ubangijin nan wanda yake shi a wato Allah ɗin nan wanda yake shine ubangiji na, wanda ni dogara gare shi kuma nake komawa zuwa gare. Fatirus samawati, shi ya halicci sammai, wal ardi, kuma ya halicci ƙasa, ai ya ƙaga su babu su. Ja'ala lakum, Allah ya sanya gare ku, min anfusikum, ga kawunan ku, azwajan, mata. Can ya halicci Hawwa daga awazan Annabi Adamu alaihi salam, daga nan sun ka fara hayayyafa, da kuma har wannan hayayyafa ita ce mai ɗorewa ila yawmil qiyama. To shine ma'anar Allah ya sanya muku mata daga kawunan ku. Ba ce aljannu an matan ku ba, a ce dabbobi ba na gida ko na dawa, duk ba a ce wannan ba. Wa min al'an'ami, su ma ga dabbobi na ni'ima ya sanya musu azwajan, mata.
Raƙuma akwai mace akwai namiji, shanu akwai mace akwai namiji, tumaki akwai mace akwai namiji, awaki akwai mace akwai namiji. To shine ma'ana wa min al'anami azwaja. Yazar'ukum, Allah shina halittar ku fihi ga wannan abu da ya sanya maku na mata daga tun daga ɓangaren mutane da ɓangaren dabbobi, cewa fihi ɗin nan laisa ka mislihi shay'un, babu wani abu da yayi kama da Allah, Allah bai da tamka. Wa huwa samiu, Allah shi an mai ji ga duk abin da ake faɗa, albasir mai gani ga abubuwan da ake aikatawa. Na'am.
له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم.
To lahu maqalidus samawati, abubuwan da ake buɗe sama wal ardi da ƙasa, ai tas wato yan makubulai na taskokinsu na ruwan sama da tsirrai da duk wani alhairi da ake samu, to yana ga Allah. Shine ma'ana lahu maqalidus samawati, abin da an miƙila shi an makulli wanda aka sawa a buɗe abu, ai ma'ana abubuwan da ake buɗewa a samu taskokin sama da ƙasa duk suna hannun Allah. To shine lahu maqalidus samawati, yan makublan samai wal ardi da ƙasa ga Allah suke. Yamsu da rizqa, Allah yana shimfiɗa arziki shi yalwata shi liman ya sha'u ga wanda ya so. Ba wai ƙarhinka ka baka arziki ba, ba iyawarka ba, ba ƙwarewarka ba. Za a ga wani shekara da shekaru ya wahala, ba inda bai tafi ba zuwa biɗa, amma bai samu ba. Wani cikin ɗan lokaci kankane sai Allah shi yalwata masa. To ashe ya nuna aiki ne na Allah. Yamsu da rizqa, Allah yana shimfiɗa arziki liman ya sha'u ga wanda ya so don ya jarraba shi. Zai yi amfani da abin nan da ya bashi ga hanya wanda ya ce. Wa ya ƙadar, kuma Allah yana ƙuntata arziki ga wanda ya so, ba don bai son ka ba, a haka ya sanya ka ya ƙuntata ma arziki, shi kuma a gani za ka yi haƙuri, kuma wannan abu zai sa ka bauta ma Allah ko ba za ka yi ba. Innahu Allah bi kulli shay'in ga dukkan komi alimun masanina, ya san wanda ya wadatat, ya san wanda ya bari cikin talauci, babu abin da a koyi gare shi.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
To Allah ya ce shar'a lakum, ya shar'anta gare ku min addini addini, ai ma'ana ya ba ku addini, addinin nan da an ka bayar ga wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ma wasa bihi Nuha, wato abin da an wato abin da ya wasiya da shi ga Nuhu, dan shi a farkon annabawa na shari'a. Wallazi auhayna ilayka, da abin da muka aiko zuwa gare ka. Wa ma wasaina bihi Ibrahima, da Allah ya ce da abin da muka yi wasiya da shi ga Ibrahima, wa Musa da Musa, wa Isa da Isa. Waɗannan su a annabawa waɗanda ake ce ma ulul azmi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da Nuhu da Ibrahim da Musa da Isa. To waɗannan gaba ɗai abin da Allah ya ce musu an aqimud dina, ku tsai da addini guda shine kaɗaita Allah da bauta. Wala ta tafarraqu fi, kada ku rarraba. Kabura ya girma alal mushriki ga mushrikai mata da umi ilayya, abin da kake kiran su na cewa abota ma Allah shi kadai, abin nan yayi nauyi ga waɗanda aka kafirai, ba su son haka nan. Allahu ya ji tabi ilaiha, Allah shi ke zaɓi zuwa ga tauhidi, wato wanda duk ya zama ya kaɗaita Allah, ya bauta ma Allah, ya shiga cikin addinin musulunci, zaɓi na Allah. To shine Allahu ya ji tabi ilaihi man yasha, Allah yana zaɓi zuwa ga tauhidi wanda ya so, wa yahdi ilaihi, kuma yana shiryawa gare shi man yunib, wanda ke koma, ai wanda ya huskanta ga ma Allah da'a.
وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم، وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب. صدق الله العظيم.
To Allah ya ce ma tafarraqu, su ma abuta addinai ba su rarraba ba, wani ya kadaita Allah wani ya kafirta da shi. Illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu, sai bayan da ilimi ya zo masu na tauhidi kadaita Allah. Bagayan don zalunci bainahum tsakanin su waɗanda sun ka kafirta. Wala wala kalimatun, ba domin kalima ba sabaqat da ta gabata min rabbika daga Ubangijinka na jinkirta sakamako ila ajalin musamma, sai ga wani lokaci da aka ambata shine ranar alkiyama. Laquliya bainahum, da an yi hukunci a tsakaninsu a azabtar da kafirai tun a nan duniya. Wa innal ladina, lalle waɗannan urisul kitaba da an ka ba su littafi min ba'dima a bayan waɗancan da sun ka gabata su ne Yahudu da Nasara, da fi shakkin suna cikin shakka minhu gare shi, ai ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, murib, shakka wadda ta kai matuƙa. Alhamdulillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya ce, malam, ne hukuncin namiji idan ya shafa kwalli, shin wai azumi ne ya karye ko yana nan?
Ya shafa
Kwalli.
To kwalli, malamai suna da hilafa ga shafa abu ga idanu ko kwalli ko magani na idanu. Akwai waɗanda suka tafi akan cewa in yana saduwa ga maƙoshinka yana iya karya azumi. Akwai waɗanda suka ce a'a, babu komi. To a irin wannan mukan ba da fatawa in larura ta kama na a shafa sai a shafa, a ɗauki waɗanda suka yi rangwame. Amma in babu larura to bari ya yi, sai ka bari sai da daddare ka shafa. Na.
Sannan ce ni a hukuncin wanda ya yi wa wanda yake so magani da wata sura Alƙur'ani mai girma don dai ta so shi?
Muhabba, soyayya kenan. To wato shi ma akwai maganganu da yawa. Babu shakka malamai sun haɗu akan cewa ya raba amur yana daga cikin babin sihiri, amma mahabba so kamar ka yi abu don a soka, akwai masu ganin rangwame ga wannan, babu laifi. Akwai waɗanda suka ɗauke shi babin cewa shi ma kamar babin nau'ina na sihiri, amma dai akwai waɗanda babu shakka akwai waɗanda suka yi rangwame suka ce babu komi, domin ai kana iya addu'a ka ce Allah ya sa son ta a cikin zuciyarka. To duk abin da ya zama kana iya addu'a da shi ka yi wannan, ba a ce an hana ba. To ko ka rubuta wata aya ta Alƙur'ani ko wani abu don a samu wannan, waɗansu malamai suna ganin babu laifi gare shi. Na.
Wannan kuma ce, gafarta malam, ko namiji ya samu ya yi ma mahaifiya ta tsarki in ba ta da lafiya ko wanka?
To ai larura ka kamawa, in ya zan ba mai yi sai kai, ai wajibi na, tunda larura ta ta kama. Kamar yadda mata ka yi ma mijinta, miji ma yana iya ma mata haka nan, uwa tana iya ma haka nan, in larura ta kama babu mai yi sai ita. Amma in akwai mace wadda za ta yi kula da wannan al'amari, to kaga sai ta yi. Babin jiya babi na larura yana kaiwa ya zama dole kai da namiji ba wani wanda zai iya yin wannan sai kai. Musamman ita jinya wahala a gare ta, kuma ba kowa ka iya daure mata ba sai wanda ya zama jikin mutum. Ko tsakanin namiji da namiji wani bi ana samun wahala, kowa ya wahala ya ga cewa abin ga jinya haka take. To in ta kai cewa a ita uwa ce kuma kai ɗanta namiji, kuma ba wata mace wadda a dole wadda za ta yi, ko ɗiyarta ko jikanyarta ko wata ƙaunarta ko a'a, to tun da dole a kusan mata da ƙazamta, ai ya hau kanka, ya zama ma wajibi, ba wai ko yana iyawa ba.
Wannan kuma ya ce, ya hukuncin masu gaba cikin Ramadan?
Masu?
Gaba.
To gaba dai haramta in ba akan shari'a take ba, kamar mutum ya zan bai Bai kan hanya Allah ya zama kana ƙi ne akan wannan. In ba haka ba, da cikin Ramadan da ba cikin Ramadan ba duk haramta. Na.
Sannan ya ce ko ya halatta a canza surorin shafa'i da wuturi, ma'ana ba irin sabbi da kuma kulhuwallahu da sauransu?
Ai ƙwarai, babu laihi don an so na ai an kace wa yustahabbu, an so ga shafa'i ka karanta sura bayan Fatiha sabbi hisma rabbikal a'la, bayan Fatiha qul ya ayyuhal kafirun, a raka'o'i na ƙarshe ka karanta qul huwallahu ahad. Amma in ka hurhura su kuma duk daidai na, ba a ce illa ba kai al'aflalu abin da yake ba, amma sallar ka akwai ta kuma ta inganta kuma Allah zai baka ladarta. An samu Sayyidina Ali yakan karanta garka a shafa'i maimakon sabbi ya karanta iza zulzila, garka a ta biyu karanta qul ya ayyuhal kafirun, garka a ta uku ta shafa'i ya karanta wutiri ya karanta qul huwallahu ahad. An samu wannan. Saboda haka don an hurhura da duk wata sura ba a yi laifi ba. Na.
Wannan ya ce malam, ina ganin wasu na karatu asirce ga sallar azhar da la'asar tare da liman, amma ban san abin da ake karantawa ba.
To abin da aka ce dai an so mamu ya yi karatu tare da liman inda liman ka asirtawa. Zai karanta Fatiha ne kuma ya aza sura wadda ya iya. In liman bai duka ba ya ƙara sura da ya iya kuma shi na da mu koma ɗora wata. Wannan shine ake karanta, ba wani abu na can daban ake karatu ba. Fatiha ta aka karatu da surorin Alƙur'ani waɗanda ka iya. Eh to alhamdulillah.
Alhamdulillah.